Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 24. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna mana subscribe ga waɗanda ba su danna mana ba. Waɗanda ya kasance ba baƙi ba ne a wannan dandalin namu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment, mun gode. Suna shiga ciki Shukura ta zame hannunta da ke riƙe da Halib ta sigar shagwaɓa ta furta, "Ba ka jin kunyar Umma da Baba ko?" Ido ya zuba mata saboda ba ƙaramin kyau ta yi ba, kumatunta ya nufa da niyyar kisin nata ta matsa da sauri. Tana murmushi ta ce, "Za ka fara ko? Je ka yi wanka ta fito." Magana ta yi kwaikwaya sai dai mu yi tare, ƙyalƙyalewa ta yi da dariya. Ta ce, "Ai kuwa ka iya irin maganar tawa, ni kunyarka nake ji ba zan iya ba." "Mene baki sani ba nawa ni ma kuma haka. Kawai ki tashi." Kai ta girgiza ta ce, "Ni dai a'a." Hannu ya kai da niyyar kamo ta. Da sauri ta zille masa tana dariya. Binta ya suna zaga ɗakin, shi dole sai sun yi wanka, ita kuma ta ƙi yarda. Ya samu nasarar kama ta ba tare da ɓata lokaci ba, car ya ɗauke ta suka shige. Sai da suka gama wankansu ne suka fito suna shiryawa. Tuni har an kawo musu abinci daga otal, ƙofa Umma ta ƙwanƙwasa musu. Alif ya buɗe ta ce, "Ga kayanku an kawo, zo ka shigar muku da shi ciki." Bayan ya kawo su ɗaki, wani yad milk colour ne mai masifar kyau da tsada marasa nauyi Shukura ta zaɓo masa. Shi kuma ya ɗauko mata wata doguwar riga ruwan ƙasa mai kyan gaske, wadda sama ta ɗame ƙasa kuma ta yi ɗas da ita. Abin sun sha kyau. Ido ya zuba mata, duk motsin da ta yi yana binta da ido. Hannunta ta saka cikin nashi. Alif a hankali ya shiga wasa da ‘yan yatsun nata. Jiya yana neman canja salo ya ɗaure da ƙyar. Daga bisani ya ce, "Magariba ta yi, bari na wuce masallaci. Ke ma sai ki sallah, sannan kin manta kin mai girki ne? Ai sai ki je kicin." Dariya ta yi tana ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. Tare suka fito Alif da Baba suka wuce masallaci. Shukura har ƙofar shigowa fat ɗin ta raka Alif. Sai ta leƙa ta ƙofar tana ɗaga masa hannu suna magana da ido. Har Baba ya bar gidan Alif bai sani ba. Ni'ima ce ta ci kwalliya, Mubarak ya zo sai rawar ƙafa take yi za su fita tare. Da sauri ta fito wajensa a kamfan ya sha kyau cikin manyan kaya kamar wani mutumin kirki. Ni'ima cikin takunta ta fito yana ƙare mata kallo yana haɗiyar miyau. Tun kafin ta ƙaraso ya sauko daga saman mota, tana zuwa ya rungume ta sama a jikin shi. A hankali ta ɗago kanta tare da haɗe bakinsu waje ɗaya. Ba ji ba gani su a dole wai wayayyu 'yan zamani. Mubarak ya gama ruɗewa, murya na rawa ya ce, "Babe, shiga mota ki je. Mu je ki kalli gidan da na gina kwanan nan." Ba musu ta shiga gaba ya ja suka bar gidan zuwa wani katafaren gida na gani na faɗa wanda ya kasance ya fi na wanda ya je ya nuna mata. Ni'ima ta ga dan ƙareren gida wanda ya kasance ko su da suke da kuɗi sai da ta sha jinin jikinta. Ni'ima murna tana ta faman wow tana kalle-kallen haɗuwar gidan. Ya ce, "Shigo mana sweetheart." Haka ta shiga suka dinga zaga ko'ina. Bayan sun gama ya ja ta bedroom suna shiga kamar wani ɗan akuya. Ya shiga yi mata wasu abubuwa da ƙyar ta ƙwaci kanta. Sai ya fara fushi ya ce, "Ba kya so na ko? Ya za ka ce haka?" Ni'ima ta furta. "Ga shi nan ɗan abu ƙalilan kin hana, haka za mu ji daɗi idan mun yi auren? Ba ki iya komai ba."
Na fi so na auri wacce ta iya komai, gaskiya idan ba za ki koya ba akwai matsala. Tun a waje ake koya saboda idan aka yi aure kan ga dama ka iya. Ki daina yarda da maganar mata ta wani dole sai an kai budurci gidan miji. Duk duniya ta yarda ba haka ba ne, amma gaskiya gwara ma ki miƙe tsaye ki koya. Ni ma fa ba ɗan iska ba ne, kawai dai gani na yi ba ki iya komai ba kuma ya dace ki koya. Amma tunda ba kya so ni wallahi za mu yi faɗa mu ɓata. Na fi son na auri wacce ta kasance ta waye ba wacce ba ta waye ba. Ni'ima ta ga ran sahibinta Mubarak ya ɓaci, gashi yana ambatar rabuwa, ita ba za ta iya rabuwa da shi ba. Shi yasa dole ta ce na yarda, to amma kai min a hankali. Ta tabbatar zai aure ta shi yasa ta yarda. Mubarak nan daɗi ya lulluɓe shi ya samu nasara. Nan ne suka shiga aikin saƙo wa iyazu billah, Allah ya kare mu. Bayan sun gama nutsuwa Ni'ima ta ko da na sani ba ta yi ba, gani take in akan Mubarak ne ba abin da ba za ta iya ba a duniya. Ko saɓon Allah ne akan Mubarak ɗinta, ya yi fushi da ita gwara ta aikata. Mubarak mugun daɗin da bai taɓa jinsa ba, shi kuwa cikin farin ciki yake. ‘Yan mata a kula, so ya daina rufe mana ido ana tafka saɓon Allah akan a ɓata wa saurayi mu zo muna da na sani mara amfani. Ni'ima ranta fes ta farantawa sahibinta rai, shi ma sai wani yagi baki yake ya samu nasarar abin da ya daɗe yana kwaɗayi a jikin Ni'ima. Wanka suka yi tare wa iyazu billah, haka suka fito. Ya ba ta wasu ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki ta sha. Har dare suna baccin gajiya sannan suka shige mota ya kai ta shopping tare da maida ta gida. Momi bata wani damu ba ta ce a na ga kin daɗe har dare haka. Baki Ni'ima ta taɓe tana miƙa da hamma da gajiya sannan ta ce Momi na biya ofis ɗin. Daga nan muka ɗan je sinima kallon wani American film. Daga nan muka je shan ice cream. Murmushi Momi ta yi tare da cewa ina ruwan Mubarak yaron kirki, to ina na Latifa. Ledoji Ni'ima ta miƙa Momi, gashi Mubarak ya ce a baki. Karɓa Momi ta yi ta ce yaron kirki, Allah ya yi masa albarka. Shi ya sa na yarda da shi sosai kamar ɗan cikina, haka nake jin sa. Shi ya sa ma na damƙa mai dukiyar Alif ya juya mana ita mu kuma mu ji daɗi da sauran. Latifa ce ta shigo da sauri ta karɓi ice cream ɗinta da tarkacen zaƙi ta ce, "Kai sista kin daɗe yau fa, kwana 8 da mutuwar Abba amma har kika samu sukunin fita yawo." Momi ta ce wanda ya mutu ya riga da ya tafi, ba zai dawo ba, sai dai sai a tsaya ba za a yi komai ba. Dariya Latifa ta yi ta ce to ni tunda zan sha kaso na menene nawa ma a ciki, ta yi gaba. Tunda Abba ya rasu su Momi suka mallaki komai na dukiya, shikenan Momi ta ƙara lalacewa ta mai da kanta ƙaramar yarinya. Attachment take sakawa sosai a kanta. Ta yi ɗamammun ɗinkuna saboda kuɗi sun lalata ta, yanzu ta shige sahun yara ƙanana. Ɗan siririn gyale take yafawa ta fice tana tafiya da ƙyar saboda ɗinkuna na rashin mutunci da take sakawa. Kawai kashe kuɗi take har na hauka. Ita yawo ƙasashe-ƙasashe da manyan matan ƙasar nan, hajiyoyin gwamnoni, abin da ta koma yi kenan. Ga ta yanzu duk 'yan fim na Hausa da 'yan Nollywood da ke take harka kullum da su take harka. Suna tare suna zuga ta suna tatse mata dukiya. Yanzu duk inda za ta shiga sai kaga wasu daga cikin 'yan fim daban-daban da mata 'yan duniya. Saboda yanzu idan mutum ya isa wani a ƙasar nan, to da wasu daga cikin 'yan fim za ka ga yana mu'amala tare da mawaƙa sanannu. Aikin kenan suna cin kuɗin mutum domin wasu ba su harka da talaka sai mai kuɗi.
Wanda za su tatsi rabonsu. Ba a nan Momi ta tsaya ba, yanzu ta zama babbar kawaliyar gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa, kawalci kawai take. Da wasu kuma ƙusoshi na ƙasar nan ita ke kai musu yara mata kyawawa. Su ma sha'a da su saboda so take a bata babban muƙami a gwamnati yanda za ta yi suna a duniya kowa ya santa. Na ce dama can ta ciki na ciki, mutuncin da ake nunawa kawai kura ce da fatar akuya. Masu kuɗi wanda suke neman mazaje 'yan shila Momi ke kai musu, ta gama lalacewa, kuɗi kawai take hauka da su. Ni'ima ma haka. Latifa yanzu ta waye, kullum ita ce yawon bin kulob tana shan kayan maye. Suhail da Sultan suna US suka samu labari, har kukan takaici suka yi. Takanas suka taho don su yi wa Momi faɗa, amma sai suka ga abin ya ta'azzara. Mata 'yan duniya a gidansu wajen Momi su kansu da suka kalli uwarsu. Har wasu farcen roba take zoƙalawa a hannayenta, sai suka zubar da hawaye. Kayanta wasu iya cibinta ma a waje, amma a haka take yawo a gari saboda giyar kuɗi, an mutu an bar mata dukiya. Mazan banza sai shiga da fice suke yi mata. Sun yi mata faɗa amma ina, abin ficewa yake ta kunne. Wanda ya isa ya hana ta warwasawa, idan suka ƙara mata magana Allah ya isanta ma take cewa. Sun nemi Ahalif wajen Farhan, Farhan ya ce ai Ahalif ya ɗauki matar shi sun bar Abuja. Fafur ya ƙi faɗa musu inda Ahalif yake. Kawai sai suka tattara suka koma US ɗinsu da rayuwa, tunda Allah ya sa Abba ya mallaka musu dukiyarsu, ba su damu da gado ba, tunda Momi ta ƙi yarda a yi rabon gado. Ta ce ai duk yaranta ne kuma abin yara ai nata ne. Dangi da 'yan uwa sun yi mata faɗa amma ta ƙi ji, shi ya sa duk suka fita daga harkarta, abin da ta ga dama take yi. Ni'ima da Mubarak sun koma kamar miji da mata yanzu, sun tare a wannan gidan nashi, kusan kullum suna tare suna aikata masha'a. Rayuwa kenan. Wani lokacin da ya dace ya saduda da duniya, sai ka ga lokacin yake lalacewa ma. Allah ya sa mu dace, ya kiyashe mu daga canja hali daga mai kyau zuwa na banza. Allah ya sa na banzan da muke yi mu canja ya koma na kirki. Alif ne ya faki motar shi cikin shiga ta alfarma. Shukura tana kicin tana tsantsara girkinta masu daɗi. Saura kaɗan ma ta gama ta ji dirin motar Alif. Ita kaɗai ta ji wani sanyi a ranta, nan take ta saki murmushi mai kyau. Sannan ta gyara English wears ɗin da ke jikinta. Riga da siket ne masu shegen kyau, ta fito kamar wata baturiya. Ta windo ta leƙa ta hango shi yana fitowa daga mota, ya kwaso ledoji. Ji take kamar ta zuwa da gudu ta rungume shi, sannan ta karɓo kayan da ke hannun shi. Amma kunyar Umma da Baba kar su ganta ya sa ta fasa. Duk da ta san Baba ya fita wajen abokansa, Umma kuma tana ɗakinta, amma gudun kar a samu akasi ya sa ta ji tsoron aikata hakan. Kasa jurewa ta yi hankali ta leƙo falo, ba kowa sai ƙamshi da sanyi ke tashi. Saɗaf-saɗaf ta fito ta bi ta bayan labule wai kar a ganta. Umma tana kallon ta lokacin ta fita gadin ta ciro na'ana'a. Tana shigowa ta ga Shukura tana tafiya ta cikin labule. Dariya ma ta ba wa Umma, da sauri Umma ta wuce ɗaki. Don kar ma Shukura ta ganta ta ji kunya. Shukura ta buɗe ƙofar falon a hankali ta leƙa kanta wajen kwamfan ɗin ta tabbatar ba kowa sai Alif da ya tsaya jikin mota yana waya. Ɗan siririn gyalenta ta gyara da ke saman kanta. Kallonta Alif yayi yana waya, ta tsaya ta ƙi ƙarasawa sai hannu take ɗaga masa tana jikin ƙofar falon kamar tana ba da hannu a kan titi. Wani sanyi da nishaɗi ya shigi Alif tare da ƙaunar matar tashi ya ƙara saukan shi a ƙahon zuciya.
Bai san sanda ya fara murmushi ba yana waya da Farhan. Farhan ya ce, "Talla malam, da me kake yi?" Shiru Alif ya hankalinsa yana kan Shukura. Farhan ya fara zage-zage jin Alif ya ƙi amsa masa. Sai wani ƙunƙunin dariya yake. Sai gajiya ya shi ma yanke waya yana zage-zagensa irin na abokai. Cikin takunsa mai kyau na isa da nuna mazantaka ya ƙaraso gaban Shukura. A ƙasa ya zube ledojin na shopping kafin ta yi motsi ya rungume ta ƙamƙam. Sannan ya ɗaga ta sama ya cilla ta. Dama ga ta ‘yar caras ba nauyi. Dariya suka yi gaba ɗaya, kunya ce ta ce, "Sannu da zuwa mai hero." Karo na farko kenan da ta canja masa suna. Da sauri ya ce, "Me kika ce?" Ta kwashi kayan ledojin ta tafi da gudu-gudunta tana cewa, "So kake baba ko Umma su zo su kama ni na ji kunya ko?" Tana shiga falo ta ga Umma zaune tana kallo, kunya ta rufe Shukura tana wani noƙe-noƙe. Umma koko ta kanta bata bi ba sai kallonta take yi. Sumsum Shukura ta shige bedroom ta ajiye ledoji. Alif ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Umma ta ce, "Sannu da hanya." Yawa ya furta tare da zama kusa da ita ya ce, "Umma, barka da yamma." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa. Shukura ta fito ta wuce kicin. Ko kula shi ba ta yi ba wai don kar Umma ma ta gano ta. Tana shiga kicin ta ɗauko lemanta na kwakwa da ta haɗa, ya ɗau sanyi ga daɗi, sai ta ɗauki wayarta ta tura masa saƙo. "Ɗan shigo kicin ka ga wani abu." Umma tana kallonsa ya karanta yana wani murmushi mai ƙara masa kyau. Tsam ta ga ya miƙe ya yi kicin. Kai kawai ta girgiza tana jin daɗin yadda Shukura ke kula da ɗanta. Gashi ba raini, ta ɗauke su kamar iyayenta. Ba ta bari Umma ta yi wani aiki da dai sauransu. Alif yana shiga kicin ta ji ya rungume ta tare da ɗaura kanshi saman wuyanta. Ita ma haka nan ta juyo tana facing ɗin juna, ta ɗauki lemon a ƙaramin glass cup mai kyau ta ɗora masa a bakinsa, da kanta ta bashi ya shanye. Ya ji daɗi ga sanyi, ya ce a ƙaro har da buɗe baki yana jiran ta ƙara masa. Ya ce, "Don Allah ki ƙara, ya yi daɗi." Ta ƙara masa ya shanye, ya ce, "A ƙara mun." Baki ta buɗe ta sigar wasa ta ce, "No, ba zan ƙara ma ba, ya isa haka. Cikinka ya cika." Kai ya girgiza ta ce, "To an ki ɗin." Ta maida katon glass jug ɗin ta fridge ta wanke ƙaramin cup ɗin ta maida. Damun ta yi ta taɓa baki a kicin ɗin, ya hana ta ta ƙarasa da kanta. Ta ce, "Je ka yi wanka." Ta ja hannunsa ta tura shi waje tana masa dariya. Shi ma yana dariya. Umma ta ga ya fito kuma ya ƙi dainawa. Umma ta ce, "Ice ko ciwon hauka ne ya kama ka ba mu sani ba." Sai lokacin ya nutsu ya wuce bedroom a kunyace. Bayan ta gama girkinta ta shirya a dining ta shiga room ɗinsu. Sai ta hango Alif bai yi wankan ba, ya ɗaura towel kawai ya yi zaman shi. Yana ganin ta ya miƙe da cewa, "Dama jiran ki nake yi ki min wanka. Dama baka yi ba tun ɗazu." Nan ta fara kukan shagwaɓa tana dire-diren ƙafafu. "Allah akwai wahala, na fa gaji, amma ba za ka rage min aiki ba. Kullum fa ni ke yi maka." Kallonta ya tsaya yi cikin burgewa da shagwaɓar tata, haƙurinsa ya kusa ƙarewa da kallon Shukura da yake yi, kuma ya kasa aikata mata komai, amma kuma ya kusa ya yi maganinta. Gani tai kawai ya kafe ta da ido bai ce komai ba, bata so ta ɓata masa rai sai ta ce, "Wasa fa nake yi, ban gaji ba, mu je na yi maka." Ai kuwa ya miƙe tare da furta, "Kin taimaki kanki, da yau kin gane kuranki." Dariya suka yi ta masa wankan shi yanda yake so, ita kuma ta ƙi yarda ya mata wayo. Da yi sabo yana kallon ta zai birkice mata, shi ya sa ma ba ta yadda ba. Bayan sun gama shiryawa a gurguje ya fito zai tafi masallaci. Ita ma hijab ta sa lokacin ta yi sallarta da azkar, tana zaune tana addu'o'inta har aka yi isha ta miƙe ta yi sannan ta fita falo. Ta ƙarasa shirya dining ta kawo drinks da sauransu.
Tana haka Umma ta fito tana sannu Shukura ba kya gajiya. Murmushi ta yi ta ce ba komai Umma kin yi kyau, sai ka ce za ki je biki. Dariya Shukura ta yi ta ce kai Umma, tana ƙasa da kai. Umma a ranta ta ce yaran zamani wai yanzu kamar Shukura sun iya kula da miji haka. Zama Umma ta yi a dining dama baba ya ce ba zai dawo da wuri ba sai 11 na dare kar su jira shi. Shukura ma zama ta yi suna hira da Umma har Alif ya shigo shi ma ya ja kujera ya zauna yana facing ɗin Shukura sai magana yake mata da ido. Tana sani ta ƙi ko kallon shi kar ya bata kunya. Umma tana kallon abin da yake yi ta kamar bata gani ba. Shukura ta yi serving ɗinta abincinta tana ci kawai. Zuba masa nasa Shukura ta yi ta tura masa gaban shi da lemo ta zuba a kanta. Ita ma ta fara ci. Sai ƙafarsa yake goga mata a ƙafar shi ta kamar bata ji ba. Sai dai in sun haɗa ido su sakar wa juna murmushi. Bayan sun gama ta kwashe komai tare da gyara wajen suka koma falo. Gaba ɗaya suna kallon labarai har Umma tana tsakiyarsu. Alif na gefe, Shukura ma tana gefe. Sai saƙo suke turawa juna ta waya suna chat. Wani saƙo Shukura ta tura masa sai ya yi murmushi mai sauti. Shi ma ya tura mata wani ta karanta. Tana dariya ƙasa-ƙasa ta sake tura mishi. Ta bayan Umma ya leƙo da kanshi suka haɗa ido, suka ɗan yi magana da ido suka ci gaba. Umma ta gaji da halinsu ta ce kai ku tashi ku bani waje. Baba ne ya shigo ɗauke da sallama suka amsa tare da gaida shi suna masa sannu da zuwa. Umma ta ce, to ku san na yi ku bani waje. Sum sum suka miƙe suka tafi baba yana dariya ya ce me suka yi miki ne haka? Ta ce ba a gane ba. Alif san ba shi da ta ido Turai ta gama lalata shi. Yarinya mai kunya duk ya takura mata. Baba ya ce ke ina ruwanki da su, ke lokacin ki waye ya sa miki ido. Murmushi Umma ta yi ta miƙe ta ɗauko abincinsa suka nufi bedroom ta kashe kayan wutan gaba ɗaya. Shukura a tsorace take da Alif ta ga yau da ƙyar zai iya ƙyale ta. Shi kanshi ya ƙudirce ba zai tausaya mata ya ƙyale ta ba a halin da yake jin kansa yanzu. Shukura zama ta yi a gefen bed tana yi mai wani irin kallo. Gani ta yi kallon da yake mata ya shiga tsoratar da ita, idonsa baya iya ɗaukewa daga kanta, duk ta bi ta ruɗe ita kaɗai duk AC ɗin da ke ɗakin, amma zufa ke keto mata ta ko'ina. Kusa da ita ya zauna a hankali da sauri ta matsa, har jikinta ya fara rawa. Alif ya kalle ta kawai ya basar tare da cewa ki kwantar da hankali ba abin da zan yi miki. Tunda ba kya so ai ba dole ba je ki shirin bacci ki kwanta. Sannan ki kwantar da hankalinki 'yan mata. Da hira yake janta har ta saki ranta suna hirarsu tare gwanin ban sha'awa. Wanka ta yi saboda ta riga da ta saba dole kafin ta kwanta sai ta yi wanka. Shirinta ta yi tsaf tare da yin nafila lokacin Alif ya shiga wanka. Bayan ya fito ya bi jikinsa da turarurruka sannan ya zauna gefen bed ɗin da laptop ɗin shi yana aiki. Miƙewa Shukura ta yi bayan ta idar da hijab ɗinta ta fita kicin. Kofi ta haɗo masa ta ajiye gefensa. Ido suka haɗa murmushi ya yi tare da furta na gode wifi. Shi ya sa nake ƙara son ki. Kin iya kula da miji. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce masa komai ba ta zauna gefen shi. Kafaɗarsu na gugan ta juna. Kofi ɗinsu yake sha ita ma yana bata tana sha bacci ta fara ji. Lokacin wajen 10:40. Muryarsa ta ji ya ce kwanta mana ki yi bacci. Ta ce kai nake jira. Kai ya girgiza ya ce sai na zo ki fara min kuka ko? Kawai ba kya so na yanzu. Da wacce take so na ce ko su ma za ta yi sai ta yarda ta bani haƙƙina. Amma ke kullum kuka kina baccinki. Ni idan na gama abin da nake falo zan koma na kwanta. Dariya ta yi ta ce ai in ka je Umma da Baba za su ganka su ce faɗa muke yi.
Gaskiya zan faɗa musu abin da kike hana ni, kuma kin san zan iya, ba kunyarsu nake ji ba. Shukura ta buɗe baki a tsorace ta ce, don Allah kar ka faɗa musu, ai abin kunya ne. Ni kunya zan je, please gobe za fa ki koma school. Sabuwa zan canja miki kowaccan. Alif ya ce waccan tsohuwar can za ki koma. Shukura ta ce tam, yanzu so take ta gyara wa su Latifa zama, shi yasa ba ta so ma a canja mata makaranta ba tare da ƙuntatawa su Latifa ba, shi yasa ta ce ita a bar ta a nan ɗin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.